الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu ikon sake dawowa wannan guri, wannan masallaci mai tarin albarka, wato masallacin Juma'a na Maraƙaƙai, domin mu gabatar da wani abu na game da al'amuran addini. Muna fatan abubuwan da za mu faɗa a wannan guri, Allah shi amfane mu da mu da za mu faɗa da kuma masu saurare baki ɗaya. Kuma muna addu'a ga waɗanda Allah ya ba su ikon suka assasa wannan masallaci da kuma masu ɗawainiya a kansa. Ya Allah, ka saka musu da alkhairi, ka sanya wannan hidima da suka yi ta zama hanyar tsira a gare mu da mu da su a ranar gobe kiyama baki ɗaya. Da duk kuma ire-iren su wanda suke wasu ayyuka na ci gaban addinin musulunci da kuma ɗaukakar addini a ko'ina suke a faɗin ƙasar Najeriya da kuma a ko'ina suke a faɗin wannan duniya baki ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah shi kare mu da irin wannan mutanen da za su tsaya kan yi wa addinin musulunci hidima. To, ‘yan uwa musulmi, mun zo a wannan gaba insha Allah a bayanan da za mu kawo yau za mu yi karatu ne akan abin da ya shafi tauhidi. Domin wani lokaci ma da muka zo muka yi bayani a game da tauhidi a wannan wuri. Duba na abin sa ake ta dawo da musulmi kan maganar tauhidi, domin tauhidi shi ne ginin addinin mutum musulmi wanda yake mumini. Idan aka samu addini shi ne tushe, a kansa duka ake ɗora wani abu da za a gina shi ya zama ya ginu. Kuma da an rasa tauhidi, to shi kenan komai ya rushe a game da al'amuran mutumin da yake musulmi. Kuma tauhidi ma shi ne abu na farko. Domin za mu san tauhidi shi ne al'amari na farko lokacin da aka aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da wannan addini na Islama. Shi ya fara kira aka yi har tsawon shekara 13 a garin Madina. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ta kiran al'umma ne a game da tauhidi, wato a fara kaɗaita Allah. To kun gani, wannan yake nuna cewa a yi tushen addinin musulunci da ginuwarsa, wato tabbatuwar tauhidi a zuciyar al'umma musulmai. Idan tauhidi ya tabbata, to shi kenan komai ya tabbata. Amma idan aka rasa tauhidi, to komai ya rushe. To da wannan ne muka ga cewa to ya dace yau mu sake dawo da wannan maudu'i, saboda maudu'i ne wanda yake muhimmi a game da rayuwar al'umma musulmi baki ɗaya. To, a wannan littafi yau insha Allah za mu karatu ne a littafin da yake mai suna Aqidatul Mu'min, ta'alif Abubakar Jazairi, wato littafin da yake magana a game da tabbatuwar aƙida a game da mutumin da yake musulmi ne, wanda Abubakar Jazairi, Allah ya masa rahama, ya wallafa wannan littafi domin amfani ga al'umma musulmi baki ɗaya. Muna fatan wanda yi hidima wannan littafi, Allah ya sanya wannan aiki a mizanin karɓa, da mu kuma da muke karanta wasu abubuwa a cikin sa, Allah ya amfana da mu da shi da wallafa wannan littafi baki ɗaya. Jama'a musulmi, menene ma muna bayani akan maganar tauhidi? Da abin da za a ce karatu sai a yi magana akan to menene karatu. Allah ya fara da cewa ma huwa tauhid. To menene ma ake nufi da shi tauhidi ga baki ɗayansa, me ake nufi da shi? Malam ya ce shi ne tauhid a gurin malamai na larabci, malam ya ce a tauhid Masdara wahda shi, wato tushe ne na a ce ya kaɗaita abu. Wa yuhidahu, kuma yana kaɗaita tauhidan, kuma ya kaɗaice shi. To kun ga a masdarinsa yana jujjuyawa tun daga ɓangaren madi ya zo muradi, kuma ya zo kan gundarin tushen magana wanda yake masdari. To da haka ne ma ya ce iza afradahu. To wannan idan aka kaɗaice abu ana kiransa da suna tauhid. Wa nafi anhu ta'addud, lokacin kuma da aka kora abin game da barin ƙididdiguwa. To wannan a siffa ta wajen malaman larabci shi ne suke kiransa da suna tauhid. Wa tauhid fi urfi shar, malai ce to kuma shi kuma tauhidi fa magana sa wajen malaman shari'a na tauhidi, me ake nufi da tauhidi? Ba islami na malaman shari'a suka ce abin da ake nufi da tauhid nafi kufi wal muslim an zati Allah ta'ala wa sifatihi wa af'alihi. Malaman shari'a na tauhidi suka ce ai abin da ake nufi da tauhidi a istilahi na malaman shari'a shine a kore tanka da kuma misaltawa a game da Allah subhanahu wa ta'ala wa sifatihi, da kuma a kore ana yake tanka a wajen sifofinsa, wa af'alihi, da kuma ayyukansa, wa nafi shirki an rububiyyatihi wa ibadatihi azza wa jalla, da kuma kore shirka a game da ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala da kuma wajen bauta masa Allah ba kuwa ya ɗaukaka. Wannan a wajen malaman shari'a na tauhidi sun sa shi ne ake kira da tauhidi. Wato a bauta Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai wajen bauta, kuma a sallama masa wajen ayyukansa, a tabbatar shi ne mai iya yin wannan aiki shi kaɗai ba tare da an haɗa da tanka wanda za a musanta shi da shi a cikin wannan aiki ba. To wannan a wajen malaman shari'a na tauhidi shi ne ake nufi da tauhidi. Wato kore tanka a game da al'amuran Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, to wannan shi ne ake kira da tauhid. Mana ya ce, qala Allahu azza wa jalla, Allah mabuwayi da ɗaukaka ya ce fi nafi a game da kore tankawa da abin musantawa a gaba da Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kul huwa Allahu ahad, ka ce musu Allah shine abin bauta guda ɗaya. Kul huwa Allahu ahad, Allah shine makaɗaici guda ɗaya. Allahu samad, Allah shine ake nufi da buƙata, shine abin nufi da buƙata. Lam yalid wa lam yulad, Allah subhanahu wa ta'ala shi bai haifa ba, ba a haife shi ba. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad, kuma wani tanka wanda za a kaman wanda zai kamance cikin ya da shi a cikin ayyukansa ko kuma a bauta masa bai kasance ba tare da Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga wannan sura, suratul Ikhlas, ita take tabbatar da tsantsan tauhidi, take tabbatar da tsantsan tauhidi a game da al'amarin jama'ar musulmi baki ɗaya. Domin umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ga manzonsa domin ya sanar da a faɗa cewa Allah shi ne makaɗaici guda ɗaya kuma shi ne abin nufi da buƙata, kuma Allah bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma bai da wani tamka wanda za a yi masa tayi da shi. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala da wannan aya ne yake tabbatarwa da mutum da yake musulmi mumini, duk wani bukatunka ka ɗauka a zuciyarka kuma ka sanya da cewa babu wani mai iya biya maka bukatunka ko kuma babu mai iya yaye ma wani abu na damuwa da ya dame ka, ko kuma babu mai iya sa ma wani abu wanda yake ya same ka a rayuwarka, duka sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ko wani ka gani za a ce wani mai hali ne, ko kuma a ce wani mai kaza ne. To za a gani duka shi ma kansa wannan mai abin da ake siffanta shi duka ina da buƙatu a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai kun gani wannan aya ta suratul Ikhlas tana tabbatar mana da cewa a hakikanin al'amari Allah shine mabuwayi baki ɗaya, gwani wanda bai buƙatar komai a gun kowa, wanda kowa kuma yana buƙatar abun Allah subhanahu wa ta'ala inda abun halitta da halittun Allah baki ɗaya.
Wa qala fi nafi shirk fi rububiyyati Allah ta'ala. Kuma aya ta kuma zuwa a cikin Alƙur'ani mai girma a game da rububiyya, wato ayyukan da suka shafi Allah Maɗaukakin sarki. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗi a cikin wannan aya ta cikin suratul Ra'd, yake cewa: "Qul man rabbus samawati wal ard", ka ce musu wane ne ubangijin samai da ƙasai? Wani da aka ce musu Allah ne. Kun ga wannan aya tana tabbatar da cewa shi Allah Maɗaukakin sarki shi ne mai jujjuya al'amuran bayi, mai jujjuya al'amuran halittunsa, shi ne kuma mai yi. Tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ya ce a ce shi ne mai yin wannan aiki, to kuma wannan yana nuna mana babu wani mai yi sai shi. Kuma abin da zai tabbatar mana a game da mu al'umma musulmai da kuma duk wani imani da rububiyar Allah subhanahu wa ta'ala, idan Allah ya ce kul kaza, ba a samun wani wanda zai iya fitowa ya ce a'a, ya ce gani. Ko akwai muka taɓa ji a wannan rayuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana a cikin littafinsa mai girma, ko kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisansa wanda suke ingantattu, wanda za a ce ya kawo kalma na Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, a ce ga wani da iko wanda ya ce shi kuma ga ikon sa mai daidai da wannan babu. Kuma wanda yana da tabbatarwa da kuma ƙarfafa imanin musulmi akan cewa hakan ne babu mai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala, kuma magana ta kuma zuwa ne a game da kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki, inda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin surar Yunus, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Qul man yarzuqukum min as-sama'i wal ard", kace wane ne yake azurta ku, kawo muku arziki daga sammai da kuma ƙasa? Amman yamliku sam'a, kuma wane ne ya mallaki ji, wal absar, da kuma gannai? Wa man yakhruju al-hayya min al-mayyit, wane ne yake fita kuma da rayayye daga cikin matacce? Wa yukhriju al-mayyita min al-hayy, kuma yake fitar da matacce daga cikin rayayye? Wa man yudabbiru al-amr, to wane ne kuma yake jujjuya al'amura? Fa sayaquluna lillah, da sani za su ba da amsa sai babu mai yin haka sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Domin ga ayoyin tabbatattu a cikin Alƙur'ani mai girma wanda suke tabbatar da cewa Allah shi ne mai juya al'amura da kuma mai yin ayyukansa, kuma shi ne ya cancanta a bauta masa, ba wani wanda ya dace a haɗa da shi. Allah Maɗaukakin sarki shi ne kaɗaitu cikin ikonsa da ayyukansa, babu wani mai aiki irin nasa. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbata a cikin wannan aya, kun ga da azurtawa a azurta wanda suke sammai da ƙasai da kuma abubuwa na mallaka, duka da suna gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qala fi nafi shirk fil ibadati, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake faɗi a game da kore shirka a game da bauta masa a cikin surat Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik." Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a ka sani babu wani sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubinka. Kuma wannan aya da ta zo a cikin suratul Muhammad tana tabbatar mana da cewa wato san Allah subhanahu wa ta'ala da kuma kore bauta a game da yi wa wani bauta ba Allah subhanahu wa ta'ala ba, to duk wanda ya kasance a cikin haka bai da wannan ma za ka karɓi tubarsa. Dan yana daga cikin amur wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba umarni wannan a cikin wannan aya, ya ce ka fara tabbatarwa da cewa babu wani sarki abin bauta da Allah, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kuma sannan ka tabbatar da wannan a zuciyarka, to shikenan ka nemi gafarar zunubanka. To kuma ni wannan yana nuna mana cewa duk wani musulmi wanda yake tabbatar da cewa shi musulmi ne amma ya shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta masa ba. Domin hujja ma akwai ayar da ta ƙarfafa wannan magana. Ita inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi Wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wa mai shirka da shi, amma kuma yana gafarta wa wani laifin da ba shirka ba ga wanda ya so ya gafarta masa. Kuma wannan aya da take bayanin Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta wa mai shirka da shi, kuma yana gafarta wa wani wannan wanda ya so. A ba yana nuna cewa in mutum musulmi ya kauce hanyar Allah ya fi ya zama mushriki, cewa idan ya tuba mutukar da mutu a wannan hali ba za a gafarta masa ba. Da ya ji wa'azi ya ji an ce a shirka babu kyau, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta shirka. Kuma mutukar mutum yana shirka ya mutu, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta masa ba. Da ya ji wa'azi ya je ya tuba ya gyara halayensa, idan ya zama na Ubangiji, to Allah subhanahu wa ta'ala mai karɓar tuba ne kuma gafurur rahim ne, zai gafarta ya ba masa. Saboda haka kun ga ƴan uwa musulmi, ashe in ga mutum mai jin wa'azi ne kuma yana cikin hali na rashin abin da bai yi daidai ba, ya zo ya tuba ya taubatar nasuha, to shi ke nan Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi tubansa. Dan ba tuba ba ne mutum kamar yadda abin yake faruwa a irin wannan lokuta da muke ciki. Mutum ya san abin da yake ba daidai ba ne, ko kuma ya san abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan aiki da yake, sai ya ce so wato ainihin nan gaba zan tuba, tunda da ina raye kuma na ayyukan zan tuba. Malam ya akar da ya ce fa innahu min alamati shifa wal khizlan. Duk mutumin da kaga ana masa wa'azi ko kuma yana bin a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kaza, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, wannan mutum ya dinga cewa ai tunda ba mutuwa idan sauran rayuwarsa zai tuba. Malam ya ce to wannan yana daga alamun rashin arziki da toshewar basira da kuma taɓewa. A duk wanda yake zuwa da irin wannan abu, ba sanar maka da ranar mutuwarka ba, ko a daidai lokacin da kake ta magana cewa to da sannu zan tuba akan irin ayyukan da nake aikata, shin ka san cewa ajalinka yana kusa, ko kuma yanzu za ka mutu, ko kuma an baka wani tsawon lokaci? To da haka wannan kamanceceniya da maganar da malam yake cewa da dukkan malakai da cewa ina cikin wani hali mara kyau, ko kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta kaza, manzo sallallahu alaihi wasallam ya haramta kaza, mutum ya dage shi a tsarin shi tunda akwai rayuwa nan gaba zai tuba. To kun ga wannan toshewar basira ne da kuma tabewa daga samun rashin arziki, domin a koyaushe ka kaddara mutuwa za ta zo maka. Domin an ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce idan amsaita, idan ka waye gari, fala tantazir masa, kada kai tunanin cewa za a iya yamma da kai. Kuma idan kai yammaci, fala tantazir suba, manzo sallallahu alaihi wasallam kace kan ma kai tunanin za a yi asuba da kai. Kullum haka ake so rayuwar mutum musulmi mai imani ta kasance, ya zama da cewa kullum shi na shirye ne a game da amsa kiran ubangijinsa. Isan cewa koyaushe shi matafi ne, za a iya kiransa ya koma zuwa ubangijinsa. Ba irin rayuwar da ake ta irin zamanin da muke ciki ba. Mutum yana yanzu yana da sabon abin ma da zai yi nan da shekara 10, ko kuma mutum yana yanzu yana tunanin abin da zai yi gobe ko nan da jibi. To wannan ana so da mutum musulmi mumini kullum ya zama ina cikin shirin tafiya a tsakaninsa da Allah subhanahu wa ta'ala. Isan cewa ko yaushe za a iya zara wannan rayuwar tasa. Kamar yadda lokacin da za a ba shi wannan rayuwa ba a shawara da cewa da yi cewa to wani za a ba wannan rayuwa. To haka Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da hukuncinsa ko yaushe zai iya zara wannan rayuwa. Saboda menene makasudin yin wannan rayuwa? A makasudin wannan rayuwa, mutum musulmi ya fahimci cewa ba ya zo duniya ba ne wani guri ne na mutum da zai zo shagalce ki samu wani gurin zama ki manta da tafiyar da take gabansa. Rayuwar ka cokan ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ne domin jarrabawa da bauta. Kuma ita mai kowanne akan wannan jarrabawa da ya turo shi ya yi a kanta. Domin aya ta tabbata a cikin suratul Mulk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Bismillahir rahmanir rahim tabarakallazi bi yadihi mulk alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah wanda yake sunansa tsarkake mai albarka shine wanda ya halicci rayuwa domin in jarrabe ku Wane ne zai imani kyautata ayyuka kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni a kyautata su? Domin wannan aya ta cikin Suratul Mulk tana tabbatar mana da cewa an halicci bawa ne domin ya zo ya aiki ga wannan ya halicce ya turo shi. Ba an turo ka rai ka zo ka zauna ka manta da Ubangijinka ko kuma ka manta da bauta Ubangijinka. Ka koma rayuwar tunanin duniyar nan, ka zo ka gina gida, ka auri mataye, ka tara motoci, ka tara dukiyoyi, shi kenan ka fita daga wahalar rayuwa. A'a, wannan ba shi ne fita daga wahalar rayuwa ba. Fita daga wahalar rayuwa, mutum musulmi mumini ya cika da imani da kalmar shahada, ya mutuwa kyakkyawa irin wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake so bayansa su cika su same shi a kai. To wannan shi ne mutum ya samu ribar rayuwa kuma ya fita daga wahalar rayuwa. Don haka duk daɗin da mutum ya ji a wannan doron ƙasa, idan bai samu aljanna ba, to kamar ma bai ji daɗi ko ɗaya a rayuwarsa ba ne. Duk kuma wahalar da mutum ya sha a wannan rayuwa, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi ya samu gidan aljanna, to shi kenan ya samu daɗin rayuwa ga baki ɗayanta. To na ga kuma abin da ya sa shi ta kawo magana akan tauhidi da kaɗai ta Allah kuma da yarda da shi da miƙa al'amura zuwa gare shi, domin ita ce mafita ga rayuwar mutum wanda yake musulmi mumini. Wannan kuma hanya ita za ta kai mutum musulmi mumini zuwa ga samun ramar ubangijinsa, ya samu tabbataccen gida. Domin duniyar nan daman ba wani guri ne da zuwa a sakankance a ji daɗi ba. Domin haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Ita wannan duniya kurkuku ce ta mutumin da yake mumini, kuma aljanna ce ta mutumin da yake kafiri. To kuma ni duk wani daɗi ba wai wani yana nuna cewa jin daɗin duniya haramun ba ne. A'a, in Allah ya azurta ka da jin daɗi na duniya da dukiya da kuma wadata, duk wannan arziki ne daga Allah. Amma ana lissafa shi akan jin daɗin lahira, wannan wahala ne. Ko da ka mallaki motoci kaza, ko da ka mallaki gidaje kaza, ko da ka mallaki wani abin da ake so a mallaka, to duk wannan akan a saman ramar Ubangiji, to wannan wahala ne. Domin ku duba, ko mulkin rayuwa aka baka, za a wani abu yana mai yana ɓata maka rai, ko kuma kana da damuwa a cikinsa. Haka nan wadata aka baka na arzikin duniya, za a ga ga arzikin ba ga jin daɗin, amma akwai wani abu da yake ɓata maka rai. Ba za ka taɓa zama 100% shi kenan don ka samu wannan abu a ce shi kenan ba ka da wani damuwa. To kuma ashe in muka duba wannan hadisin manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbata akan cewa duniya inda da muka ganta kurkuku ce ta mumini, kuma aljanna mutumin da yake kurkuku ce ta mumini, aljanna mutumin da yake kafiri. Kuma kafiri ko da ya ji daɗi a wannan rayuwa ko ma bai ji daɗi ba, shi ne nan ne aljanna ce. Mumini kuma ko ya ji daɗi ko bai ji daɗi a wannan duniya ba, to nan da kurkuku ce. To da haka yan uwa musulmi, kullum duka ana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala wajen bauta masa, kar a haɗa shi da wani a wajen bauta. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a wannan aya sai fara annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika. Ka sani cewa babu wani sarki a bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka nemi gafarar zunubanka. Kuma wato tabbatar da tauhidi a zuciya yana kawo kankarar zunubi mutum, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi tuban mutum ya zama yana daga cikin salihan bayi. Da fatan Allah ya sanya mu cikin su. To sai aya da ta kuma zuwa ne a game da tabbatar da dukan ayyukan bauta ba a yin su da wani, ana jingina su zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki. Amma ana aya da zuwa cikin suratul An'am da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul inna salati, ka ce musu haƙiƙa sallata wa nusuki da kuma ibadodina da nake wajen aikin hajji, wa mahya kuma da rayuwata, wa mamati da kuma mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duka wannan suna ga Allah madaukakin sarki, duka ga jingina suna ga Allah madaukakin sarki. To kaga ba wani ake jingina wani ayyuka da kuma yadda da kuma mai kashewa da mai rayawa, dukkan waɗannan abubuwa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin wannan ayyuka kuma shine mai tabbatar da su. Wannan aya ta Ci gaba da bayanin cewa la sharika la, kuma babu wani abin bauta da gaskiya sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bi zalika umirtu, da wannan ne aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ina daga cikin farkon masu miƙa wuya. To kun gani, wannan aya tana tabbatar mana da tauhidi tsantsa da kuma kore aikin wani, in dai aiki ne na bauta ba a yi wa kowa sai dai Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun ɗau wannan aya ta cikin suratul An'am, yanzu musulmi nawa ne ake cikin wani hali na shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda za ka ga mutum ɗan kasuwa ne, a cikin kasuwancinsa shi yana ganin cewa inda ya tafi ƙararren boka ba ba zai samu ɗaukaka ba a kasuwanci. To kuma duk mutumin da ya zama yana cikin irin wannan hali, ya zama ya samu shirkul ibadat, wato ya samu shirka cikin abubuwan da ake na bauta Allah shi kaɗai. Domin yana tunanin in ba wani ba, in ba ya ga umarnin wani ba, to ba zai kai ga samun nasara. Kuma so da yawa za a ga mutum da yake ma'aikaci ne na gwamnati, yana cikin ayyukan gwamnatinsa, amma shi ba ya tabbatar da cewa Allah ne ya ba shi wannan kujerar ba, ko kuma dama Allah ya ƙaddarta masa zai samu wannan kujerar. Shi sun kan yawo ma an kawo masa da tauhidinsa gaba ɗaya. An ce yanzu duniyar nan ba a zama haka. Kai yanzu kana neman ci gaba, kana neman ofis kaza, ba za ka tafi Zaria ba, kana neman ci gaba, ba za ka tafi Maiduguri ba, kana neman ci gaba, ba za ka tafi Bauchi ba. Abin da ake nuna mutum, akwai wasu can masu ba da kujerar mulki, akwai wasu wanda in suka yi shi kenan abin sai ya yi. To kuma tun daga nan Allah subhanahu wa ta'ala kuma sai yi wa mutum jama'a, wato yi masa talala, ka je Maiduguri a ba kujera, shi kenan imanin ka ya kau. Daga nan za a ga mutum wani abu ya sami ya ce ya tafi Maiduguri, ya ba kujera, ya tafi gun Allahnsa. In ya zo an ɗan dubi ko tafiya kujerar sa ya kuma in ban tashi ne ba, ya tafi Zaria, ya tafi gun Allahnsa a Zaria. Daga nan ya ɗan wani abu a kujerarsa sai ya maza ya tafi Bauchi, ya tafi gun Allahnsa a Bauchi. To kuma yan uwa musulmi, wannan aya tana nuna mana tsantsar tauhidi baki ɗaya. Wannan aya da ta zo a cikin suratul An'am tana nuna mana cewa in sallah za ka ce kul inna salati, ka ce sallah ta da nake yi, wa nusuki, da kuma ayyuka na da nake yi ibada wajen aikin hajji wa mahyaya, da kuma rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin. Duk wayannan abubuwa na jingina su zuwa ga Allah ubangijin talikai. Kuma ba a jingina su ga wani. Wanda ka faɗa haka shi ka tabbata da cewa duk wani abu da ka samu Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarta maka a rayuwarka, babu yadda za a yi wani abu goce maka. Duk wani abu da ka rasa shi, dama Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta a rayuwarka wani abu sai ya same ka, ba abin da zai goce maka face an riga an rubuta maka. To ina tauhidin ma yanzu al'umma musulmi, ina tauhidin mu yake? Wanda duka mun mance da irin wannan. In mun duba halin da muke ciki, matan aure gidan bokaye, 'yan kasuwa gidan bokaye, 'yan siyasa gidan bokaye, wasu daga cikin malama gidan bokaye. Ina wannan tauhidi yake? Wallahi ɗan uwa musulmi, magana Allah ba ta kai. Duk wanda ya mutu yana shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ba zai gafarta masa ba. Wani zai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ya ce ina gafarta mai laifin da ba wannan ba, amma shi ma idan ya so ya gafarta ma mun shirka, mutuka an mutane kai ma ka tunanin za ka samu rahmar Ubangiji. To saboda haka Allah ya kiyaye mu daga faɗa tarkon shaitan. Allah ya kare mu daga shiga cikin tarkon shaitan. To na kai ma musulmi, duk wannan ayoyin da muke kawo suna bayani ne a game da tauhidi wajen kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Da nan ne ma ya ci gaba da magana cewa wa min huna kana tauhid a salasatu aqsam, da wannan ne tauhidi ya rabu gida. Mana ya ce tauhidin zat wal asma wa sifat. Akwai tauhidi na zatin Ubangiji da kuma sunayensa da kuma siffofinsa. Wa tauhidin rububiyya, mana ya ce magana kuma Da game da maganar tauhidin rububiyya, wato tauhidin da yake bantu ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, wanda ayyukan ba a jingina kowa sai dai Allah madaukakin sarki. Malam ya ce wa hiya iktisasuhu ta'ala wa tafriduhu bil khalq, shine keɓance Allah madaukakin sarki da kuma kaɗaice shi da halitta. Babu wani mai halitta sai Allah. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake halitta kuma ya tsara halitta sai da ya so ya tabbatar da ita. To don haka malam ya ce wa tafridu bil khalq, da kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, tabbatar da cewa babu wani mai yin halitta sai dai Allah madaukakin sarki. Wa rizq, da kuma azurtawa, babu wani mai azurtawa sai Allah madaukakin sarki. A wani zai iya cewa a to wani gashi zai wani dukiya kai ga gashi kuɗi. A to inda za ka ga mutum duniyar nan, idan da Allah subhanahu wa ta'ala da nufin ya yi wannan dukiya ko kawai wannan arzikin, to inda za ka haɗa masa duniyar nan ba zai yi. To a kaga wannan yana tabbatar da cewa Allah subhanahu wa ta'ala, inda kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma, shine mai rayuwa, shine mahalicci, kuma shine mai azurtawa. Babu wani mai azurtawa wanda ba Allah ba subhanahu wa ta'ala. Da wannan rasa tauhidin ne na cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine mai azurtawa, za a ga wasu daga cikin bayi suna tafa fuska ta ko halin yaya sai sun azurta kansu ko kuma sun wa kansu abin da Allah subhanahu wa ta'ala bai nufa ba. Wannan kuma ba zai yi. Da kuma wa tadbir lisa'irin khalq wal malakut. Mana ya ce sai kuma jujjuya al'amura a game da halittun Allah. Kuma ya gani Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake zartar da shi kuma shi ne mai yin sa, ba a samun wani mai yin sa daga Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga wannan shi ne kada da Allah a cikin ayyukansa. Duk wani abu da kake gani yana yiwa, Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake jujjuya kuma shi ne yake umarnin wani abu ya kasance haka, shi sa abin ya kasance. Wal malakut, da kuma abubuwa wanda yake na mallaka, duka Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mai jujjuya wannan al'amura, wurinsa baki wannan ayyuka. To wannan kenan inda ya zo a game da bayanin tauhidin rububiyya, wato tauhidi na kaɗaita aikin Allah subhanahu wa ta'ala kuma da sallama masa, da kuma babu wanda zai iya wannan ayyuka in ba shi ba. To wannan shi tauhidin rububiyya kun ga ya keɓantu ne game da al'amuran Allah da kuma jujjuya ayyukansa da kuma komai kaga ina yi shi ne yi domin ikonsa. To malam ya ce bayan bayani a game da tauhidin rububiyya sai ya zo gama magana kan tauhidin uluhiyya. Ce tauhidin uluhiyya wato tauhidi na danganta aikin Ubangiji, ce ai fil ibadat, wannan yana kasancewa a cikin ibadoji. Shi tauhidin uluhiyya ya keɓanta da abubuwan da ya shafi bauta Allah subhanahu wa ta'ala da kuma shi kaɗai ya cancanta umarninsa da bauta masa, shi kuma shi kaɗai ya cancanta da ya hana abu da abin da ya hana. To wannan shi ne abin da yake cikin tauhidin uluhiyya, wato tauhidin tabbatar da ayyukan bauta da kuma duk wani abu na umarni na bi da biyayya, to shi ne a cikin tauhidin uluhiyya. Malam ya ce wa hiya iktisasu ta'ala bi sa'ir ibadat, shine keɓance Allah subhanahu wa ta'ala a game da sauran ibadoji. Wa tafridu biha, da kuma kaɗaice Allah subhanahu wa ta'ala da ibadar da za a yi. Duk wani ibada da mutum zai yi kaɗaice ta, ya sanya Allah subhanahu wa ta'ala da ikhlasi da jin tsoronsa a cikin wannan ibada da zai yi. To wannan shi ne ake kira da tauhidul uluhiyya. Dan haka ne ma ake ganin cewa a yau cewa idan mutum musulmi ya zo wurin sallarsa, malam mai kitaba kamar yake cewa fakkar kalbaka ma fi dunya wa ma fiha washtagil bi muraqabati mawlaka alladhi tusalli liwajhihi wa hadhihi salatu muttaqin. Yake cewa in ka zo za ka je gurin sallah, da ka zo gurin masallaci to ka kakkaɓa zuciyarka daga tunanin duniya, ka kakkaɓa zuciyarka da tunanin wani abin da ba Allah ba, ka komar da zuciyarka kana mai komar da ita zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan wanda kake sallah Domin sa to irin wannan sallah ita ce siffar masu tsoron Allah. To kun ga yan uwa musulmi, a dukkan abin da za ka yi, kar ka yi dole shi a cikin sa inda tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala ne na ibada. Ko yanka ne za ka yi na sadaka na wani abu, to kar ka yadda yankan nan da za ka yi ya zama ya saba ta da koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har kuma sadaka ne min sa'ir sadaka na daga sauran sadakoki da za ka ɗauka ka bayar domin neman yarda ko kuma kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, kar ka yarda kai sadaka nan wacce ta saba koyarwa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ka yi haka, to ba za a karɓa maka wannan aiki ba. Da haka yi ba hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya zo da wani abu a cikin wannan al'amarin na addinin musulunci, ya zo da shi wai shi a matsayin addini ne. To kuma in bai daga cikin umarnin mu wani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan mutum an mai masa da aikinsa ba za a karɓa ba. To kuma kenan yan uwa musulmi, duk wani aikin da musulmi zai yi dole sai ya koma tafarkin tauhid, kuma sai ya koma koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alhamdulillah, kuma ga shi mun ɗauko magana akan tauhidi da kuma koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma saboda al'amura na lokaci, wani lokaci ba zai bar mu kai ga gaɓoɓin da muke so ba. To muhimmin da saƙo da muke so mu kuma isar da kawunan mu, duk musulmi ya mai da al'amuran sa zuwa ga Allah, ya ɗauka kuma duk wani abu da zai yi ya mai da shi kamar yadda koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ta ce a yi a game da tafarkin tauhidi. Allah kuma ya sa mu tafarkin tauhidi baki ɗaya. Allah ka karɓi rayukanmu a hanyar tauhidi baki ɗaya. Allah ka kare mana mutuwa a cikin shirka da kuma bin hanyar mushrikai da bokaye da yan duba da matsafa. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأنت وعدتنا بالاستجابة فاستجبنا كما أمرتنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك من كل خير الدنيا والآخرة، ونعوذ بك من كل شر الدنيا والآخرة. وما قضيتنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا، ولا حول ولا قوة